Bai da nake faɗi ne, ko ca aka yi annabi ya hana maulidi, wallahi sai mun yi.
Allah wadaran naka ya lalace.
Min ta'a. Ka ce wani ya ce in annabi ya hana abu zai yi, wallahi sai na yi.
Duk ana kallon ku, duk mala'ikun Allah sun riga sun rubuta, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Wallahi tallahi ba abin dariya ba ne ba. In kun san girman wanda aka saba ba za ku yi dariya ba. In kun san fitsarar da muka samu kanmu a ciki, duk musibar da muke ciki wannan ne ya jawo mana. Duk musibar da muke ciki ta cikin rayuwa, mun rasa alƙibla a cikin rayuwa, wannan ne ya jawo mana.
Na san cewa gaskiya tana da ɗaci. Sau da yawa wanda zai gaya mutane gaskiya yakan zama maƙiyinsu. Kuma mutane da kansu sun san menene gaskiya, kawai son zuciya yake hana su su bi. Magana ta Allah, ina haɗa ku da Allah. Ƴan uwa masu kallo, ƴan ahlus sunna ku da ƴan ɗariƙar ku da ƴan shi'a ku, ina haɗa ku da Allah da girmansa. Shin wannan abin ya dace da addinin musulunci? Shin wannan abin yayi kama da haƙiƙanin son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ku duba da kyau ku gani, ya kamata musulmi ya irin wannan? Irin waɗannan bidiyoyin sun yawaita. Kusan duk shekara abin ƙara muni yake yi, ɓannan ƙara yawaita take. Masu yin irin waɗannan abubuwan ƙara hukacewa suke. An rasa wani mai hankali wanda zai kwaɓe su ya nuna musu wannan abin ba daidai ba ne ba. To wannan shine sakamako na duk wanda annabi ya ce bari, ya ce sai ya yi.
Bai da nake faɗi ne, ko ca aka yi annabi ya hana maulidi, wallahi sai mun yi. Saboda alhurmatu aula min at-ta'a. Ka ce wani ya ce in annabi ya hana abu zai yi, wallahi sai na yi.
Wani bidiyo da ya bayyana na wasu 'yan mata da samari suna rawa ta iskanci, suna sanye da hijabi da sunan cewa suna rawar maulidi, ya ji hankalin mutane. Kuma mutane suna ci gaba da yin Allah wadai game da faruwar irin waɗannan abubuwan a cikin al'ummar musulmai. Na yi ne domin ya zama martani ga 'yan bidi'a waɗanda suke zaton su kaɗai ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. San annabi sallallahu alaihi wasallam ibada ce da dukkan al'ummar musulmai suke bautawa Allah da ita, da zukatansu da gabansu. San manzon Allah a zuci shine ƙudurta san shi da girmama shi da mutunta shi sallallahu alaihi wasallama, da ƙin waɗanda suka kaucewa tafarkinsa sallallahu alaihi wasallama. Gaskata hakan a gabbai shine da'a ga annabi cikin abin da ya ba da umarni tare da nisantar abin da ya hana, wanda hakan baya lazamta mutum ya je ya kirkiro wani biki da sunan cewa wai wannan bikin shi ma san annabin rahama ne sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Nasir Abdulkadir Goron Dutse malamin ɗariƙar Tijjaniya ne wanda ya fice wajen ainihin wato ko yin wa'azi tare da faɗin gaskiya a lokuta da dama, wanda aƙidarsa ta ɗariƙar Tijjaniya ba ta rufe masa ido irin yadda ta rufewa wasu.
Allah ya ce na aiko muku manzo daga cikin iyana. To ko Allah bai ƙirga sifofin da ya ba manzon Allah ba waɗannan, dole dole kamar yadda Imam al-Bukhari yake faɗa a wajen tafsirin wannan aya, ya ce abin da Allah yake nufi yanzu zai fara zayyana mana nisfar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lalle wani abu ne da yake neman extra ƙari akan manzo ne, ko Allah bai faɗi surorin siffofinsa ba, dole mu karɓi manzancin dan daga Allah yake.
Ku fahimci maganar Malam Nasiri a nan. Tunda Allah ya gaya mana annabin manzansa ne, iya wannan gabar ko bai faɗi sauran ba dole mu karɓa kuma mu gano wato abin da malam yake nufi. Kwanaki akwai wani bidiyo da ya ta yawo, Sheikh Ja'far ya ce a iya nazarinsa da ƙaramin iliminsa bai ga inda aka ce a so annabi ba. To amma ce magana ce ta ilimi, amma wani zai iya jin wani abu. Ya ce amma kuma abin da Allah ya haɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na darajoji da matsayi ya isa mai hankali ma ya gane dole ne a so annabin ba tare da an faɗa ba. To wannan shine abin da Malam Nasiri yake ishara a nan. Daga sanda Allah ya ce maka annabi Muhammadu Muhammadur Rasulullah, to dukkan abubuwan da suka shafi kalamai wanda za su yi nuni da cewa wajabcin a so shi, wajabcin a masa biyayya, iya wannan ma an tsaya zaka je kai. Ba a buƙatar sai an fito ma an faɗa. Wannan magana na ta Malam Nasiri ma'anarta tana koma ne ga waccan magana wacce Sheikh Ja'far yi. Kaga wannan abin da ya shafi girmama annabi kenan. Daga ran da aka ce Muhammadu Rasulullah, Muhammadu sai aka ce dan aikin Allah ne. Hakan na lazimta maka ka so shi sama da kowa, ka girmama shi sama da kowa, Ka yi masa biyayya, domin aka ce ga ɗan aikin wani, tsakani da Allah ba sai annabi ba, ko a duniyance sai aka ce shikenan ga wani, misali wani shugaba nan, sai kuna zaune wannan shugaban sai aka ce ga ɗan aikensa ya zo muku da sako. Shin abin da ɗan aiken nan ya ce ku yi za ku yi ko ku abin da kuka ga dama? Dole za ku jira ku ji me ya zo da saƙon a yi, ku karɓa ku yi. Kun san dole ya fi ku wayewa, abin da ya ce a yi shi za ku yi. Bayan da za a yi wannan ɗan aiken daga shugaba ya zo da wani abu, ya zo da wani abu ku je kuna yi. To daga ran da aka ce ma Muhammadu manzon Allah ne, kai ka san ana nufin dole ka so shi kuma dole kai wa sallallahu alaihi wasallama biyayya. Bari mu ci gaba da jin bayanin Sheikh Abdul Nasidi Abdul Qadir.
Shine wanda ya halicce mu, ya ƙera mu, ya kawo mu wannan sararin na duniya, yake ci da mu, yake sha da mu, yake azurta mu, ya ce mana ga aikin da yake so, ya aiko manzo mu saurare shi. Ko manzon ya yake ma haka za mu saurare shi.
Allahu akbar. Wato malam ya ce
To sai Allah ya ce to bare ma bari ku ji sifar manzon da na turo muku bayan daga gare yake. Azizun alaihi.
Ku kula fa da gaban malam, ko yaya manzon yake za mu so shi, tunda har Allah ya ce shi aiko shi, balarabe ne ko ma me yaya yake, ko da a ce sallallahu alaihi wasallam bai hada duk abin da ya hada ba, daga ran da Allah ya ce aiko shi to biyayya ta zama dole. Kaga saboda wa za mu biyayyan nan? Saboda Allah ne ya turo shi. Kaga kenan muna girmama manzon Allah ne, muna son shi saboda aiken Allah ne shi, Allah ne ya turo shi, ba dan kasancewarsa sallallahu alaihi wasallam balarabe ba Quraishi ba, ko kuma ba dan wasu abubuwa na duniya daga waje ba, ta dalilin Allah ne. Shine abin da malam yake nufi, tunda har Allah ne ya turo shi, to ko ma yaya annabi yake dole mu so shi, dole mu girmama shi sama da kowa sallallahu alaihi wasallam. To balle ma sai malam ya ce to balle ma kuma Allah sai ya hada annabi abubuwan da dole za a so shi din a girmama shi. Bari mu ci gaba da jin jawabin.
Ma anittum.
Ku duba yadda malam ya fashe da kuka.
Ma anittum. Sararin na duniya yake ci da mu, yake sha da mu, yake azurta mu, ya ce mana ga aikin da yake so, ya aiko manzo mu saurare shi. Ko manzon ya yake ma haka za mu saurare shi
sallallahu alaihi wasallam.
To sai Allah ya ce to bare ma bari ku ji sifar manzon da na turo muku bayan daga gare yake. Azizun alaihi ma anittum. Azizun alaihi ma anittum. Manzo sallallahu alaihi wasallam abin da kuke gogayya da shi, abin da kuke ji na wahala, shi ma yana jin wannan. Duk abin da zai wahalar da ku, manzo na jin wannan wahala a cikin ransa. Kun ji sifarsa guda ɗaya bayan yana manzo na aiko shi, yadda kuma yake da ku. Duk abin da zai sa ku ku shiga cikin wahala, yana wahala gare shi shi ma.
Wannan gaba din abin da malam yake nufi kuma abin da wannan aya take nufi. Da Allah ya ce manzo ne, laqad ja'akum rasulun min rabbikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Da Allah ya ce azizun alaihi ma anittum, kalmar aziz kalma ce da take koma zuwa ga izza. In an ce izza asali a larabci tana nufin ƙarancin abu kafin ma'anar kowa ta ƙarfi. Akan ce azizun, a hadha shay'u azizun, ana nufin abin mai tsada ne, mai wahalar samu ne. Azza shay'u ay qalla, azza shay'u fil balad ay qalla hadha shay. To yayi wahalar samu. To da aka ce azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai muku tsanani yana damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai cutar da ku yana damun annabi sallallahu alaihi wasallama. To iya damun ne kawai ya ji ciwo a ransa yana kallon ku ba zai tsame ku ba, a'a, har sai ya nuna muku kuma cewa ku kiyaye wannan abin sallallahu alaihi wasallam. Wato duk wani abu da zai jefa ku a wahala da tsanani, annabi yana jin damuwa akan wannan abin. Ba zai bar ku ba ku fada cikin wannan tsananin sai yayi ƙoƙari ya tsame ku. Idan abin da zai tsame ku ne ta hanyar ya roƙa muku Allah, Kamar da ya tabbata duk amanar rasulu haka ne, addu'ar da ke cikin amanar rasulu sauƙi ne annabi ya roƙa mana. Ko kuma a'a, akwai abin da addu'a ba ita ce za ta tsamar da mu ba, a'a, mu ne za mu bi umarnin Allah mu tsamar da kanmu. To wannan kuma sai manzon Allah ya nuna mana ku kiyaye kaza, ku kiyaye kaza. Kaga shine azizun alaihi ma anittum din. Duk abin da zai jefa ku a tsanani da wahala yana damun manzon Allah har sai ya nuna muku wannan abin ku kiyaye shi. Harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayi ne a gare ku, ma'ana duk wani abu mai amfani da zai amfanar da ku a duniyar ku ko a lahirar ku sai da manzon Allah ya nuna muku sallallahu alaihi wasallam. Ko menene shi? Kaga a nan gurin wannan ayar ta hada abu biyu. Duk abin da zai cutar da mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai gaya mana mu kiyaya, duk abin da zai amfanar da mu zai gaya mana mu aikata. To idan muka duba fa za mu ga daga cikin jinsin soyayyar da manzon Allah ya nuna mana abin da yake da amfani, Annabi bai nuna mana maulidi ba. Da a ce maulidin nan addini ne, bayan da za a yi manzon Allah a matsayinsa na harisun alaikum ya kasa nuna al'umma su yi wannan maulidi din. Ka gani? To kaga duk wanda ya zo ya ce ya gano yin maulidi wata ibada ce mai amfani, yana nufin huwa ahrasu alaina min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya fi manzon Allah kwaɗayin alkhairi a gare mu, ya fi kwaɗayin alkhairi a gare mu sama da annabi. Sannan inda a ce kin yin maulidi zai cutar ya mai da mutum kafiri irin zaton da shi Profesa Ibrahim Makari yake nufi na cewa duk wanda ba maulidi ba musulmi ba ne, wallahi da a ce maulidin nan haka ne, wace cutarwa ce ta wuce kamar musulunci, to da annabi zai gaya mana cewa mu kiyaye kin yin maulidi. Amma tun da bai bayyana ba, wani ya zo a nan gurin ya ce a kiyaye kin yin maulidi, kin yin ma wanda ma ba yi ba musulmi ba ne, to yana nufin shi ɗin ya fi manzan Allah jiye mana tsoro, ya fi annabi jiye mana damuwar wani abu da zai cutar da mu. Kaga hakan yana koma zuwa ga da'anu fi risalatihi sallallahu alaihi wasallam, yana koma ila ta'ani fi risalatihi wa rahmaniyatihi. Wani yana suka kenan ga cikar manzancinsa da jin kansa, yana nufin annabi bai isar da wani sako ba shi ya isar. Ga wani abu da zai amfanar annabi bai faɗi ba shi ya faɗi, ga wani abu da zai cutar annabi kuma bai nuna al'umma ba. Wannan yana koma ga suka ga manzancinsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka magana Malam Nasidi tana nuna maka abin da muka ambata, ko da a ce bai fito ƙarar ya faɗi haka ba, amma in ka koma da maganar, idan ka duba abin da ayat ta kunsa, matakar annabi azizun alaikum alaihi ma anittum ne, harisun alaikum ne, bil mu'minina raufur rahim, babu shakka duk abin da bai nuna mana a matsayin addini ba zai taɓa zama addini ba har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bari mu ci gaba da jin jawabin Sheikh sannan.
Azizun alaihi ma anittum. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da duk bayi suke ciki ba abin hangensa, ba abin lurarsa, sai me za mu shiga shi kuma ta ina zai fidda mu a nan duniya haka a can lahira. Kun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa shi ne farkon wanda za a fara tashi, ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage kya, kowa na ƙasa ne daga. Idan ya tashi abin da zai fara tambaya, ya aka yi da al'umma?
Allahu akbar.
A ce ai ba wanda ya tashi sai kai ya Rasulullahi.
Sallallahu
Saboda mu ne a ransa. In an tashi ya tafi sira'i ya tsaya, mu taho yana Allah sallim sallim, wutar da su Allah wutar da su. Me yasa? Azizun alaihi ma anittu. Harisun alaikum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai tsananin kwaɗayi ne gare ku akan ku shiriya, akan ku rabauta.
Sallallahu.
Dukkan kwaɗayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙare akan mu.
To, wannan shine mu ga ainihin wato shine jawabin wato ko Sheikh Nasidi Abdulkadir Goron Dutse, kuma mun ji dai yanda malam ya nuna cewa gaba ɗaya kwaɗayin manzon Allah akan mu ne.
Daidai nan.
To har annabi ya bar duniya duk kwaɗayin da manzon Allah ya mana ba a ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana maulidi ba. Kaga ko da a ce addini ne, to ko da manzon Allah ya nuna mana. To bari mu tafi kai tsaye kan yanda kuma Sheikh Dr. Isa Aliyu Pantami, kuma ce Professor Isa Aliyu Pantami, shi ma yayin da yake bayani akan yanda annabi yake kwaɗayin alkhairi a gare mu, yanda ya ta maimaita hatta a wajen mutuwa annabi ya ta gaya mana sallah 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 saboda za ta amfane mu, amma bai ta cewa maulidi maulidi ba. To daga nan za a gane annabi sallallahu alaihi wasallam har daga cikin hirsin sa ba abin da ya ɓoye mana. Yayin da Pantamin yake wannan bayanin, shi ma din ya fashe da kuka irin yanda wannan malamin ya fashe da kuka saboda girmamawa tare da san annabi rahama sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam.
Allah ya ce na aiko muku manzo.
A lokacin da zai rasu, sahabbai suka ce yana sake wannan labule din sai muka ji ana idar da sallah yana cewa Allahumma ar-rafiq al-a'la, Allahumma ar-rafiq al-a'la. Wato yana roƙon Allah ta'ala ya haɗa shi da wannan runduna mai albarka, su ne annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin. Ita ce addu'ar da yake ya Allah ta'ala ya haɗa shi da su. A lokacin da zai rasu ya tabbata a sunna cewa an ba shi zaɓi, komawa zuwa ga Allah ko tabbata a duniya. Yace yana so ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda mai saƙon da aka iso shi turo shi da shi ya kammala, babu wani abin da ya saura na saƙo da bai zo yayi ba tunda ya
To kun ga abin da Sheikh ya faɗa a nan, saboda manzon Allah ya san ba wani saƙo da ya bari, komai ya riga ya kammala. Shi yasa da aka bashi zaɓi ya zaɓi ya tafi. Inda ya san akwai wani abu, wani addini da bai isar ba, to da ya tsaya ya ce a bari sai ya gama isarwa. To har annabi ya bar duniya bai ce ai maulidi ba, bai ɗora sahabbai akai ba, ta za a iya zama addini har ma a ce wanda baya yi wa musulmi ba ne? Dan Allah jama'a, magana fi sabilillahi, in dai gaskiya ake nema.
Allah Ubangiji subhanahu wataala ya aiko mana Annabi Muhammad dan ya zama limamu a cikin duk abin da za mu aikata, sallan mu, azumin mu, zakkan mu, da duk abin da ya shafi addinin mu. Allah ya danka amanarsa akan hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah ya isar da amana. Lokacin da ya zo hajjin ban kwana sai da ya ce hal ballagtu, shin na isar? Bayan ya riga ya gama sauke nauyin amana. Babu wani alkhairi sai da nuna wa al'umma, babu wani sharri face sai da ya tsoratar da al'umma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya riga ya koya mana yadda za mu yi sallah, ya koya mana yadda za mu so shi. Amma abin mamaki, wasu daga cikin mutane sun ɗauki wata hanya wacce Annabi bai karanta ba a matsayin hanyar da za su nuna soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.